Babban ƙarfi shine sarrafa fushinka da yin aiki cikin dattako, faɗar kyawawan maganganu ga mutane ba tare da zagi ko kalmomi masu zafi ba. Kada ka raina wannan ƙarfi kuma kada ka ɗauke shi a banza, saboda ya hana faruwar yaƙe-yaƙe da asarar kayayyaki, ya samar da abokai na ƙwarai, ya ƙarfafa alaƙoƙi, ya gina iyalai. Sau nawa ne ka sani faɗace-faɗace masu yawa suka auku, manyan yaƙe-yaƙe suka faru, sannan tarin dukiyoyi suka salwanta saboda kawai rashin dama ta ɓangare ɗaya, biyu ko fiye da hakan su sarrafa fushinsu, su yi amfani da maganganu masu daɗi wajen sasanta saɓaninsu. Wataƙila ko kalmomi kaɗan kamar "a yi haƙuri" za su iya hana faruwar faɗa, su ceci miliyoyin rayuka da kayayyaki. Amma saboda girman kai, ƙarancin hankali da jahilci suka kasa yin haka, kuma mun ga mummunan sakamakon. Saboda haka, sauke girman kanka, sarrafa fushinka, ka yi magana da wasu a cikin ladabi. Kukan kurciya jawabi ne, mai hankali ke ganewa.